الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan zama mai albarka a yau insha Allah a zama na takwas a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Jiya idan ba a manta ba, muna tsaka da tattaunawa akan faɗin Allah maɗaukakin sarki, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Lokaci ya cin mana. Insha Allah yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Zarmiya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗin muni da girman laifin waɗanda suka jefi bayinsa waɗanda suke tsarkaka da laifi na zina, alhalin waɗannan waɗanda aka jefa ɗin ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ma'ana ba su yi wannan aiki ba, ba ma su himmatu akan su yi shi ba, amma aka samu wasu yanki na mutane suka jefe su da wannan alfasha. Sai Allah maɗaukakin sarki yake ƙara nuna girman laifi da girman uquba da azaba da za ta zakke wa waɗannan wanda suka aikata wannan laifi, matuƙar ba sun tuba ga Allah maɗaukakin sarki tuba ta gaskiya wadda za ta bayu a duniya a yanke musu hukunci na haddi ya zamanto musu tsarkaka akan wannan laifi da suka yi ba. Kamar yadda jiya muka fara tattaunawa, malamai suna da maganganu akan cewa wannan hukunci da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, lu'inu fi dunya wal akhirah, akan wa wannan aya ta sauka? Akan wa ake nufin cewa idan an yi wannan jifa ɗin, to wannan magana ta la'ana za ta hau akan waɗanda suka yi wannan abu? Magana ta farko, wani yanki na malamai sun tafi akan cewa a nan gurin innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun azim ta sauka ne akan Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Sun kuma kafa hujja da athar wanda Sa'id ibn Jubair ya rawaito shi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu an, inda ya sarraha da cewa inda Abdullahi bin Abbas ya bayyana ƙarar cewa wannan aya an saukar da ita ne akan Nana Aisha kaɗai, domin cewa nazalat fi Aisha khasatan, ma'ana an saukar da ita ne Game da Nana Aisha radiyallahu anha. Kazalika Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da athar shi ma wanda ya rawaito shi daga Nana Aisha radiyallahu anha, wanda take nuna yadda Allah madaukakin sarki ya saukar da wa'innan ayoyi da ya wanke ta game da su akan abin da aka jefe ta da shi. Take faɗin cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune a gurin ta, Allah ya saukar da wannan ayoyi. A wannan riwaya sai ta kawo har zuwa aya ta
Miyagu akan harsunan su, to ba su
ma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Da haka sai suke ganin wannan riwaya ta nuna cewa waɗannan ayoyi sun sauka ne khasatan saboda Nana Aisha. Kamar yadda kuma wasu malaman suka tafi akan cewa wannan ba ana magana ba ne akan Nana Aisha kadai, ana magana ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma dai suka kafa hujja da magana wadda take daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, inda yake cewa an saukar da waɗannan ayoyi ne ana nufin cewa duk wanda ya jefi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin munafikai, to Allah maɗaukakin sarki ya alƙawaranta musu cewa lallai ya wajabta musu la'ana, ya wajabta musu fushinsa, sannan kuma sun jawo Allah maɗaukakin sarki zai juya musu baya. Kazalika wannan la'anta ɗin tana nufin su ɗin ne kai tsaye, matuƙar ba Allah maɗaukakin sarki ya nufe su da shiriya daga baya ba, an zo an yi musu bulala kuma sannan suka yi tuba wadda take tabbatacciya da Allah maɗaukakin sarki ya karɓa a gare su ba, to ba za a sauke musu wannan la'ana ba. Wannan ita ce magana ta biyu. Magana ta uku wadda akan ta muka kwana ita ce maganar da malamai, wanda ita ce mafi yawan malamai na tafsiri suka tafi akan ta, cewa ba wai ana nufin kaɗai Nana Aisha ba, ba wai ana nufin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, sai dai wannan aya gamammiya ce, ma'ana ta shafi duk wani wanda aka jefe shi wanda yake mumini ne shi, wanda bai san hawa ba bai san sauka ba, kamamme ne shi mai kamewa daga wannan laifi, katangagge, aka yi mai wannan jifa, bai san hawa ba bai san sauka ba, to wannan abu ya hau kansa. Kuma kamar yadda al-Imam Ibn Kathir shi ma ya tafi akan haka din a tafsirinsa, kuma Ibn Jarir at-Tabari shi ma akan haka din ya tafi, na cewa lallai wannan hukunci ya shafi ga baki ɗayan muminai kamammu wanda ba su san hawa ba ba su san sauka ba, aka jefe su da wannan laifi. Sun kafa hujja da hadithi wanda yake daga Abi Hurairah radiyallahu an, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa da nutsarwa azabar Allah madaukakin sarki. Waɗannan abubuwa shine lissafa su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar haka: shirka ga Allah, yin sihiri, kashe rai wadda Allah madaukakin sarki ya haramta da a kashe ta ba tare da hakki ba, cin riba, cin dukiyar maraya, gudowa a ranar yaƙi ko a fagen yaƙi ka juyo ka gudo ka bar 'yan uwanka muminai, da kuma jifan mata waɗanda suke katangaggu wanda ba su san hawa ba ba su san sauka ba. A daidai wannan gaba kuma wannan hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Da haka wannan ita ce magana ta uku cikin maganganu wanda suka fi shahara a maganganun malamai akan wannan ayar da wannan hukuncin da Allah ya faɗa na lu'inu fi dunya wal akhirah suwa ta shafa. Bayan haka akwai wasu maganganu ɗin na malamai wanda ba su kai waɗannan ƙarfi ba. Wasu suna ganin cewa wannan ayoyin ko wannan la'ana tana hawa kan wanda bayan ya yi ƙazafin Nana Aisha, kuma an zo an saukar da waɗannan ayoyi da aka wanke ta, amma sai mutum ya ƙi saranda ya bi abin da Allah ya saukar, don haka yanzu hukuncinsa shine la'anar Allah maɗaukakin sarki. Wasu kuma suna ganin cewa wannan aya an saukar da ita ne kaɗai ga mushrikan Makka. Ya Allah, sautin yau zai bar mu kuwa? Ba wannan ba ne. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan aya an saukar da ita ne kaɗai ga mushrikan Makka lokacin da suke jifan mata waɗanda suke muminai sun yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sai suke cewa waɗannan ba wani abu yasa suka tafi ba, sun tafi ne domin su je su aikata alfasha, sun bar gidaddajinsu da 'yan uwansu da komai, wai sun tafi suna da'awar cewa sun tafi tseratar da imaninsu. Da haka ba imaninsu suka tafi tseratarwa ba, sun fita ne domin su je su Aikata alfasha. Don haka wasu suna kawo wannan lu'inu fi duniya akan cewa la'antar nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata ana nufinta ne ga mushrikan Makka da suke jifan mata mumini, da sauran maganganu na malamai wanda dai ina ganin waɗannan insha Allah za su ba mu fa'ida. Kuma kamar yadda na faɗa tun ɗazu, mafi rinjaye na cikin maluma sun tafi akan cewa wannan aya fa ta shafi dukkanin wanda ya jefi muminai ne. Assalam. Ciki na maganin? Subhanallah. Rashin sani ko? Kamar yadda na faɗa, jumhurin malamai sun fi tafiya akan magana ta cewa wannan aya ta shafi duk wani jifa da za a yi mawa rai na mumini wanda yake kamamme katangagge daga aikata alfasha, kuma wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ya rage kuma mu ƙara tunatarwa a daidai wannan gaba maganar da malamai suka tafi a kanta lokacin da muke tattaunawa akan ayar da Allah ya saukar da haddi na ƙazafi ɗin. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati wal ladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Hukuncin da Allah ya saukar na haddi akan waɗannan bayan Allah waɗanda suke ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, muminai, sai muka ce a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da kalma ko lafazi wanda yake nuna a zahirinsa kamar mace kaɗai ake nufi, amma malamai sun kawo taujihat na yadda suka nuna cewa wannan hukunci ba fa kaɗai wanda suka jefi mata ba ne. Har muka yi magana akan wanda suke cewa al-muhsanat ana nufi al-anfusal muhsanat, ma'ana rayuka mutane waɗanda suke kamammu katangagu daga aikata wannan laifi. Don haka a nan ma za a ce wannan hukunci na la'ana ba ya shafi kaɗai waɗanda suka jefi mata ba ne ba, ya kama da namiji idan ya kasance ya jefi mace, mace idan ta jefi namiji, duka al'amarin ɗaya yake, ko wasu gungu na mata suka jefi maza ko wasu gungu na maza suka jefi mata. Kuma wannan shine abin da malamai da yawa na tafsiri suka tafi a kai. Daga ciki akwai Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da Al'allama Ash-Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, duk sun kawo waɗannan maganganu na malamai akan cewa lallai ana nufin kowane ɓangare idan ya zamanto ya jefi kowane ɓangare. Yabqa wata latifa da malamai suke kawowa a daidai wannan gurin, suka ce Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce innal ladina yarmuna al-muhsanat, ke jifan katangaggun mata waɗanda suke kamammu, ko mu ce katangaggun rayuka waɗanda suke kamammu ba su aikata wannan laifi ba. Sannan al-ghafilat, wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Sannan a karo na uku Allah ya ce al-mu'minat, muminai. A nan sai suka ce to ai imani yana gaba da komai, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara kawo waɗancan siffofi kafin maganar imani. Ma annal imana ashmal wa akmal, imani idan ya zo to ana sa ran duka waɗannan siffofi za su zamo sun samu a dalilin imani. To a nan sai suka ce Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa ya fara kiran almuhsanat ne saboda abin da aka jefe su da shi yana taɓa mutuncinsu ne da kamewarsu, ba tuhumarsu aka yi a imaninsu ba. Da haka sai Allah ya fara wanke su daga abin da aka tuhume su da shi, akan abin da ake so a rusa musu na alfarman mutuncinsu da kamewarsu da darajarsu. Sai Allah ya fara kiran almuhsanat kafin me? Al'iman, saboda ba a imani aka tuhumce su ba, an kawo wani zargi ne ko wani jifa wanda yake taɓa mutuncinsu da kamewarsu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa lu'inu fi dunya wal akhirah, an musu la'ana a duniya da kuma lahira. A nan suka ce malamai lu'inu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata domin la'anar tasu ta shafi la'antar da Allah Maɗaukakin Sarki zai musu, ta kuma shafi la'antar da wani Allah daga cikin mala'iku ko mutane masu imani da za su yi musu, duka su haɗa su ɗauka. Ma'ana da Allah ce la'anahumullah, to da la'antar Allah ce kaɗai za ta shafe su, amma sai aka faɗa lu'inu fi duniya, an la'ance su a duniya. Naka ta shafi la'anar Allah da la'anar wani Allah idan har suka yi musu Kamar daidai da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Da haka wannan sai ya zamanto ya shafe su ta kowane ɓangare. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyashe mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da zai zamanto za a ba da shaida akan waɗannan, su waye za su ba da shaida? A ranar da harsunansu da hannayensu da kuma ƙafafunsu za su ba da shaida a kansu game da abin da suka kasance suna aikatawa. Magana ake yi ta keke da keke, ta fitar da komai a haƙiƙaninsa, ba tare da ƙoƙarin kare kai da baki irin yadda ɗan adam ka iya kare kansa a gaban inda ake tuhumarsa ko alƙali ko mai shari'a ko zama na sulhu ba. In ya so sai ya juya magana ya ce ba haka na faɗa ba, ba haka nake nufi ba, ni ban faɗa wa wane ba, bayan ya faɗa ɗin. Magana ake ta cewa gaɓɓai ne za su ba da shaida. Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan aya ne ta biyo bayan wancan magana da ya yi na cewa ga abin da yake kan waɗannan bayan Allah na la'ana, saboda ne waɗannan gaɓoɓi su ne suka kasance suna aikata wannan aiki na yarfe, na ƙage da suke yi mawa wannan bayan Allah. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa gaɓoɓin nan su ba da shaida akan abin da aka yi amfani da su gurin jifan. Domin me? Furtawa suke yi, bakunansu ne za su faɗi wannan abubuwa, da haka sai bakin Allah ya matse shi, dole ya faɗi gaskiya. Za su yi nuni da hannunsu, kun ga wance, ga ta can ‘yar gidan wane ce, ai ga abin da ta aikata, ga wane nan ya shigo, ga abin da ya aikata. A yi zinɗe da fuska da ido da ƙyafuce a nuna cewa ga wane nan. Da haka me wannan gaɓoɓi sai su ba da shaida, hannayen nan su nuna da yaficen duk da aka yi, su faɗi cewa an yi wannan abin da su. Sannan ƙafafu ta ya za su ba da shaida? Su ne suka tafi tiryan tiryan suka je wurin da aka zauna da su aka yi wannan magana. Da haka su ma sun taka sun je kuma an yi, sun san an yi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da wani mataki ko wani yanayi da ba yanda mutum zai gujewa gaskiyar da ya aikata, ta yanda waɗannan gaɓoɓi za su ba da shaida akan wannan abu da mutum ya aikata. Sa'id ibn Jubair rahmatullahi alaihi ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki yana magana ne akan waɗanda suke mushrikai yayin da suka ga cewa su ba a shigar da su aljanna ba, bayan an shigar da waɗanda suke muminai na ƙwarai wanda suka kasance masu tsayi da sallah, sai su ce ku taho mu tafi mu je mu ihtijaji, mu je mu musu, ya aka yi mu ba za a saka mu a aljanna ba, ya aka yi mu ba mu samu wannan falala ba. Sai idan suka je suka gudanar ko suka bijirar da wannan magana, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe bakunansu, sai hannayensu da ƙafafunsu su zamanto su za su ba da shaida akan cewa ba su aikata wannan ibadu ba, ba su bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Don haka wala yaktumuna Allah haditha, ba su isa su ɓoyewa Allah Maɗaukakin Sarki wani abu da suke so su yi na su yi ɓadda bami ba, ko su faɗa su ce sun yi bayan ba su yi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya bijirar da haka ɗin, gaskiya ta fito fili, su gane cewa babu wani abu wanda zai ɓuya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma dukkanin abin da Allah ya zartar musu na hukunci, to hukunci ne wanda yake mai cike da adalci, hukunci ne wanda yake a cikinsa tsagwaron gaskiya ne da tsantsantawa a ciki, ba wanda za a cuta, ba wanda za a zalunta. Kuma sai Allah ya sanya shaidun da za su ba da shaida a kansu su zamanto daga gaɓoɓin jikinsu ne, ba wasu za a kawo waɗanda suke daga gefe ba. A cikin wannan ayar sai mu samu da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewa gabbai za su ba da shaida akan bayi ranar gobe kiyama. A nan gashi, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kazalika Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Fussilat ya kawo mana bayani daki-daki na yanda wannan shaida za ta kasance. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuza'un hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Ga wani ƙari, julud, fatin jikinsu ma za su ba da shaida akan me abin da suka kasance suna aikatawa.
Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, za su ce da wannan fatin jikin nasu, me isa kuka ba da shaida akan mu? Ya ba ku rufa mana asiri ku ki faɗan abin da muka yi ba? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Ba su da tsimi, ba su da dabara, ba yin kansu ba ne ba, an je gurin tik ne, ba yanda za a yi, Allah ya matse su, dole su furta, dole su ambata. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara nuna irin yadda wasu bayi sukan yaudari kansu, suke ganin idan suka ɓuya suka aikata abu kaman shi kenan ruwa ta sha, amma ina, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa me da ji da gani ɗin nan da jiki duka zai bayar da shaida akan abin da wa'innan mutane suka aikata, bayan sun kasance da suna ɗaukan cewa Allah Maɗaukakin sarki bai san da yawa daga cikin abin da suke aikatawa ba, saboda suna ga sun ɓuya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Ƙarshen taɓewa kenan da hasara. Sun muna ta'awa Allah zato, sun ɗauka ilimin sa ƙasashe ne gajiyayye, sai Allah ya nuna musu cewa shi mai cikakken iko ne kuma babu wani abu wanda yake ɓuya a gare shi. A wasu wuraren, ko in ce a wani gurin Alkur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa daidai da bakin ma rufe shi za a yi, ba zai magantu ba, gaban ne kaɗai za su ba da shaida. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a rufe bakin, ba maganar ka ce ba haka ba ne ba, ka yi hagu ka yi dama ka yi wa kanka lauya, za a rufe shi kirif, sai ya zamanto me wa tukallimuna aydihim, hannaye su za su ba da shaida, su za su yi magana, wa tashhadu arjuluhum, ƙafafun ma su zamanto sun ƙara tabbatar da wannan shaida akan wannan abu da suka aikata. Da haka irin waɗannan ayoyi da makamantansu a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai waɗanda suke ingatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda daga ciki akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, yake cewa wata rana sun kasance suna zanne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ga manzon Allah yayi dariya. Sai manzon Allah ya ce da su, shin kun san meye yasa ni dariya? Kun san meye yasa nake dariya? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Wannan zai ƙara nuna mana ladabi na sahabbai da kankan da kansu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake sun san Allah madaukakin sarki da manzansa sun fi su sani, musamman abin da ya shafi hukunce hukunce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana dariya ne saboda yanda bawa zai yi wa ubangijinsa magana ranar gobe kiyama. Ya ce, ya Ubangiji, ba ka mun alkawarin cewa ba za ka zalunce ni ba? Ka mun alkawari ba za ka zalunce ni ba. Da haka yana ganin cikin rashin zaluncin da Allah zai masa shine kai tsaye ruwa ta sha, babu maganar abu ƙididdiga a tantance me yayi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce bala, eh tabbas babu maganar zalunci, amma sai ya ce ni inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni. Sai shi wannan bawa sai ya ce to ni fa gaskiya abin da nake so a min shine a banni ni in samu wanda zai min shaida a karan kaina, saboda yanda yake ganin zai kira ƴan uwa da masoya da za su zo su ba da shaida, a yi irin yadda ake yi a nan, kiga an je kotu ga gaskiya ƙiri-ƙiri, amma sai a ɗauki waɗanda ake ganin an haɗa kai da baki da su, a je a yi rufa-rufa, a ba da shaida wanda za ta zamanto bisa maslahar wanda ake so a kare. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida, ya ishe ka karan kanka shaida, ba a buƙatar ka kawo kowa, ba a buƙatar ka nemo su wance da wane, kai kaɗai yau ka ishi kanka shaida. Wa bil kiramil katibina shuhuda. Kazalika waɗannan mala'iku da Allah ya ce kiraman barara, suna nan suna rubucewa, suna ƙididdigewa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, su kaɗai sun ishi shaida, ba a buƙatar ka kawo kowa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a rufe bakinsa, sai a ce da gaɓoɓinsa untuqi, ki yi magana, ki magantu. Sai ta magantu akan ayyukan da yake aikatawa, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, a shiga tsakaninsa da magana, a shiga tsakaninsa da abin da duk zai furta, waɗannan gaɓoɓi su za su ba da labari. Sai sun gama bayarwa, sai a ba shi dama a ce ka ce.
Sai ya ce bu'dan lakunna wa suhqa, tir da kukan nesa nesa da ku, ala wadaran ku, ba rufin asiri, komai kun fayyace shi kun faɗa, saboda tsananin yanda za su fito da abin da ya aikata a sarari a fili. Shi sa al'allama as-Sa'di rahmatullahi alaihi yake cewa a nan sai mu gane tsananin adalci na Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya shaidunmu su kasance a karan kawunanmu. Ma'ana kai da kanka da gabanka za su ba da shaida a kanka, ba magana ta a nemo wane ko wane, ballantana kai tunanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ko zai sawo kawo waɗanda za su kasance sun ba da shaida a kanka wadda ba haka ba. Kazalika auka wai shaida ce ta yanda na ga dama ko yanda kika ga dama za ki furta, irin yanda a yanzu sai abin da kika zaɓa bakin ki zai furta. A'a, bakin zai magantu ne ba tare da jiran izinin ma'abocinsa ba, domin a lokacin Allah ne ya masa umarni kuma shine mai kun fayakun. Da haka gaskiya ce za ta riƙa farowa tana fitowa automatically, ko ka ƙi ko ka so, haka za ta taho, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka so ɓoyewa ko baka so ɓoyewa ba, gaskiyar ce za ta furtu. Don haka wannan gaskiya da Allah Maɗaukakin Sarki zai tsayar wa ɗan adam ya nuna masa yana daga cikin cikar adalcinsa. Inda ya so ba sai an zauna ana ƙididdigewa ba, sai an zauna an bayyana maka, a'a, kawai sai a yi maka hukunci na kai tsaye. Amma saboda cikar adalcin Allah, kamar yadda al'allama Sa'adi ya bayyana a ƙarƙashin wannan aya, cikar adalcinsa ya ƙara fitowa fili shine ya sanya shaidar a karan kanku, kuma ya sanya ka ka ji da kunnanka, ka gani da idanka, ka kuma ƙara tabbatar da cewa abin da ka aikata ne ka samu sakamakon shi, domin Allah Maɗaukakin Sarki da ɗai bai taɓa siffanta da rashin adalci ba. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haƙiƙa ba Allah Maɗaukakin Sarki baya zaluntar mutane komai, ba wani abu da Allah zai zalunci ɗan adam a kansa, amma sai me mutane sun kasance ne suna zaluntar kansa. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, tabbas Allah Maɗaukakin Sarki baya zalunci ko daidai da kwatankwacin jaririyar tauraruwa ne. Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu sanya ma'auni, za mu sanya mizani na adalci ranar gobe kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai wadda za a zalunce ta akan abin da ta aikata. In ta yi na kuskure yana nan a kuskure, bal ma sai a nan ne za ka yi karo da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki idan ya zaɓe ka ya sanya ka cikin bayinsa wanda zai musu rahama. Amma abin da baka aikata ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ɗora maka shi akan cewa ka aikata ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ko da daidai da ƙwayar komayya ne, kwatankwacin ƙwayar komayya ne, to Allah zai zo da shi a cikin wannan lissafi, a cikin wannan ma'auni. Sai Allah ya ce wa kafa bina hasibin, mu kan mun isa masu hisabi. Ba wani wanda zai yi hisabin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa bawa shi kwatankwacin sa, duba da irin yadda za a ƙididdige a yi maka adalci kuma cikin rahamar sai ya fi maka abin da ya ga dama. Don haka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, a nan Allah ya fito da haƙiƙanin adalcin da zai yi wa bayinsa da kuma kasancewar babu wani abu da zai sakanta musu da shi akan kurakuransu sai abin da suka yi, sai ma dai idan Allah ya ga dama sai ya lulluɓe su da falalarsa da rahamarsa akan abin da suka kasance suna aikata. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ci gaba da cewa yawma idin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. A wannan rana Allah zai ba su cikakken sakamakon su na gaskiya, kuma za su san cewa lallai Allah shine mai gaskiya bayyananniya. Yawma idin yuwaffihimullahu dinahumul haqq, a ranar Allah zai ba su cikakken sakamakon su. Dinahum a nan malaman tafsiri sun tafi akan cewa ana magana ne akan me sakamako da hisabi da za a musu, kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya tafi akan wannan fassara ta cewa dinahumul haqq ana magana akan hisabin da za a yi musu, hisabi na gaskiya, ba hisabi na coge ko na rashin adalci ba. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, kuma sannu dai za su san cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki Mai gaskiya ne, Allah shine gaskiya ɗin ma, domin yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki alhaqqu, gaskiya kacokan. Allah Maɗaukakin Sarki sunansa ne. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zalika bi anna Allah huwal haqqu. Ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine gaskiya. Akwai hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'a a cikin da ke cewa antal haqqu, Allah kai ne gaskiya, kai ne haƙiƙa, babu wata gaskiya wadda take sama da Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka alhaqqu ma'ana sifa ta gaskiya suna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, sannan sifarsa ce, domin Allah shine gaskiya a samuwarsa, shine gaskiya a cikin siffofinsa, shine gaskiya a cikin kaɗaitakar zatinsa, shine gaskiya a cikin mallakarsa da yanda yake jujjuya al'amura, shine gaskiya akan sakamakon da zai yi, domin ba zai yi sakamako na rashin adalci ba, shine gaskiya akan duk abin da ya alƙawarantawa bayinsa za su samu wannan abu, za su gan shi. Shine gaskiya da ya furta cewa haɗuwa da shi gaskiya ce, za a gan shi. Shine gaskiya akan cewa sakamakon da zai yi da hisabin da zai yi dukka Allah Maɗaukakin Sarki da ya furta da maganganunsa da ya ambata dukka sunansu gaskiya, domin babu gaskiya da take sama da Allah. Don haka alhaƙu ta shafi duk wani abu da yake da alaƙa da Allah Maɗaukakin Sarki cikin zatinsa, cikin sifofinsa, cikin uluhiyarsa, cikin rububiyarsa, cikin dukkanin wasu ayyuka waɗanda suke sun kaɗaita ga Allah Maɗaukakin Sarki, to gaskiya tana fitowa tsantsarta a cikinsu. Da haka da Allah ya ce wa anna Allah huwal haqqul mubin, Allah Maɗaukakin Sarki shine gaskiya wadda take bayyananniya, gaskiya wadda babu wani haza-haza a cikinta, gaskiya wadda take fitowa tar, wadda wannan bayyana ta ita ce za ta bayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana da duk abin da bayi suke ɓoyewa su fito akan haƙiƙarsu. Al'imam Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa a wannan rana bayi za su gane cewa annallahu wal haqqu alladhi yubayyinu lahum haqa'iqa ma kana indahum fid dunya min al'azab. Allah Maɗaukakin Sarki a wannan rana bayi za su gane cewa shine wanda zai bayyana musu, zai bijiran musu dukkanin wani abu wanda yake haƙiƙaninsa a gidan duniya watakila bai fito musu ba, amma zai fito musu fili ƙarara, sai su gane wace irin azaba ce ake ba su labari lokacin ana gidan duniya, wace irin azaba ce aka furta a cikin ayoyi da hadisai a ranar, sai su tantance. Ya ce wa yazulu hina idin shak, a wannan lokacin duk wata shakka da wani tunanin ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba ya ƙare, domin an gani alhaƙu, mai gaskiya ya nuna gaskiyar tasa a bayyane. Da haka sai wa'innan waɗanda suke masu nifaƙa da waɗanda suke kafirai da wanda suke musu da wanda suke taurin kai da wanda sun sani suka take, duka sai a lokacin kowa ya zubar da makamansa, domin me? Alhaƙu ya yi aikinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana da dukkanin abin da yake na gaskiya, ya fito da shi fili, sai ya zamanto wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, su gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mai gaskiya wanda take bayyananniya. Da haka zai nuna gaskiyarsa akan abin da ya musu alkawari na azaba ko na ni'imtuwa akan abin da suka kasance suna aikatawa akai a gidan duniya.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa cikin wannan sura mai albarka: alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat. Miyagun mata da miyagun maganganu sun dace ne ga miyagun maza. Wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibat. Kuma miyagun maza da miyagun maganganu sun dace ne da miyagun mata.
Kamar yadda tsarkakan mata da tsarkakan maganganu sun dace ne ga tsarkakakku daga cikin mata, daga cikin maza, kuma tsarkakakkun maza da tsarkakakkun maganganu sun dace ne ga tsarkakakkun mata. Su waɗannan tsarkaka kuwa wankakku ne daga abin da ake faɗa a kansu, suna da gafara da arziki mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aya ya ci gaba da bayani wanda yake ƙara alaƙanta haƙiƙanin abin da aka tuhumci na Aisha radiyallahu anha a kan shi da cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Inda Allah ya saukar da iya waɗannan ayoyi guda 10 sun wadatu da su wanke na Aisha akan abin da aka zarge ta, amma sai Allah yake ƙara ba mu hujjoji waɗanda yake za su kama hankali, kuma sannan yake ƙara nusar da mu akan wasu abubuwa ko ladubba da za mu yi riko da su mu a cikin rayuwarmu domin mu wa'azantu da su. Malamai akan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat sun kasu kaso biyu gurin fitar da ma'anar wannan wa'innan kalmomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya furta. Kashi na farko na malamai sun tafi akan cewa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki al-khabithat, to ana magana ne al-khabithatu min al-qawli, miyagu daga me? Daga maganganu da za a furta, ma'ana kalmomi ko maganganu waɗanda suke miyagu, waɗanda suke fitowa daga ɓangare na maza, daga ɓangare na mata. To daga ɓangare na maza da mata duka ba su dace ga kowa ba sai ga ma'abotansu, ta yanda wanda yake furta kalmomi miyagu a harsansa to ya dace da ya zamanto shi ma a karan kansa ba mutum ba ne ba tsarkakakke. Kamar yadda wal khabithuna minar rijal lil khabithati min al qawl, waɗanda suke furta kalmomi waɗanda suke miyagu akan harsunan su to ba su dace dama su zamanto komai ba sai su kasance ne su ma mutane ne waɗanda suke gurɓatattu, ma'ana kamar ka, kamar halinka, kamar furcinka. Wanda yake ma'abocin mummunar kalma yake furta miyagun kalmomi, to dama shi ya fi dacewa da ya furta, kuma shi ya fi dacewa da ya ɗauki kalma ta kasancewar shi mutum wanda yake ba nagartacce ba. Kazalika wat-tayyibatu min alqawl, kalmomi waɗanda suke nagartattu a cikin furtawa, it-tayyibina min rijal, to dama maza waɗanda suke nagartattu su suka dace da su furta wannan kalmomi. Kamar yadda wat-tayyibuna min rijal, daga mazaje waɗanda suke nagartattu, lit-tayyibati min alqawli, sun dace ne da a ga cewa a bakunansu suna furta kalmomi waɗanda suke nagartattu. Ma'ana dai ɗabi'ar nagarta da ɗabi'a ta kasancewar mutum mugu ko mara hali nagartacce tana fitowa ƙarara a cikin maganganunsa, tana fitowa ƙarara a cikin ayyukansa. Kazalika idan za a faɗi miyagun kalmomi daga wasu, to ya zamanto sun nuface su ne ga waɗanda suke ahalin ba ahalin wannan abin ba. Taujihin wannan shine faɗin Abdullahi bin Abbas ɗin da ya ce wannan aya nazalat fi Aisha wa ahlul ifki. Wannan aya an saukar da ita ne ga Nana Aisha da waɗanda suka yi mata ƙage, suka yi mata ƙire. Ya ce waɗannan kalmomi da suka furta ba su dace ma a ce dama ga Nana Aisha aka jefe ta da su ba, domin ita mece ce? Tayyiba ce, nagartacciya ce, don haka bata dace da kalma da miyagun kalmomi ba. Wannan kuma ma'anar wannan akan wannan cewa miyagun kalmomi ana nufata su ne ga miyagun mutane ko ana jefa su ne ga miyagun mutane, tafsiri ne da malamai da dama daga cikin manyan malaman tafsiri suka tafi akan ta. Ciki akwai al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alim at-Tanzil, da Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, da Imam Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa shi ma inda ya nuna cewa wajjaha wannan ƙaulin, ma'ana wannan fassarar akan wannan ɓangaren yana nufin cewa kalma miyagun kalmomi ɗin nan da aka yi sun fi dacewa su kasance da waɗanda suke miyagu a cikin mutane, kamar yadda kalma wadda take nagartacciya mai daɗin sauraro sun fi dacewa a nufatar da su ga mutane waɗanda suke nagartattu. Da haka abin da waɗannan munafukai suka yi jifa ga Nana Aisha ba su dace da ita ba, bal ma su ne suka fi dacewa da waɗannan kalmomi da suka jefi Nana Aisha Radiyallahu anha akanta. Da haka sai ta zamanto Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da bara'atta, ya wanke ta akan wannan abu da aka yi mata, ya ƙara fito da nagartarta da tsarkakarta a fili. Wannan shine magana ta farko da malamai masu tafsiri suke tafiya akan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Bangare kuma na malamai na biyu sun tafi akan cewa a nan ana nufin الخبيثات من النساء للخبيثين من الرجال. Miyagu daga cikin mata ba su dace ga kowa ba sai ga miyagu daga cikin maza, kamar yadda nagartattu daga cikin mata ba su dace ga kowa ba sai me nagartattu daga cikin maza. Wannan kuma sun kafa hujja su ma da asar wanda yake daga Abdurrahman bin Zaid bin Aslam akan cewa wannan shine ma'anar da wannan aya ko waɗannan kalmomi suka tafi akai. Kuma ita ma idan aka ɗauka za a ga cewa taujihin shine Nana Aisha idan da ta kasance daga cikin miyagu, to da bata dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba wani nagartacce wanda yake mi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kasancewar shi mafi nagarta a cikin mutane baki ɗaya, a cikin halitta ta ɗan adam, to sai ya kasance wadda take gurɓatacciya bata dace da shi ba, la a shar'ance wala a zamantakewa ta rayuwa. Da haka sai Allah ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗancan da abin da ake jifansu da shi sun barranta. Allah ya raba hanyarsu tsakaninsu da wannan abin da ake jifansu da shi, domin ita nagartacciya ce, shi isa ta dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ta kasance daga cikin miyagu, to da ba za a kaddara cewa ta kasance ga manzon Allah ba a kaddarar da Allah yake wanzar da rayuwar 'yan adam akai. Sannan a shari'ance ma da ba za ta zace da mukamin manzon Allah ba, domin me? Ba za ta kasance daga cikin miyagun mutane tana kuma rayuwa da wanda yake mafi tsarki da tsarkaka a cikin 'yan adam baki ɗaya ba. Da haka idan muka kalli wannan tasiri da malamai suka yi wannan aya ko waɗannan kalmomi, za mu ga a kowane ɓangare ya dace da mukami. Ma'ana mugayen kalmomi da miyagun kalmomi ba su dace da kowa ba sai da miyagun mutane. Kalmomi waɗanda suke masu daɗi, waɗanda suke nagartattu, masu tsafta, masu tsarki, ba su dace da kowa ba sai da nagartattun mutane. Kamar yadda nagartattun mata tsarkaka ba su dace da kowa ba sai da wa? Nagartattun maza tsarkaka. Miyagu daga cikin mata ba su dace da kowa ba sai da miyagu daga cikin maza. Haka kuma ɓangaren yake kowa akasi idan an juya. Da haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani cewa al-khubth wat tayyib, ma'ana nagarta da kasancewar abu abin kyama, abin gudu, yana shiga cikin abubuwa da yawa na rayuwar ɗan adam, yana shiga cikin lungu da saƙo. Ma'ana baka kallon mutum a ɓangare ɗaya ka tantance nagartarsa 100%, yana shiga abubuwa da dama, domin me? Takan nagarta da mugunta ko ɗabi'u wanda suke abin kyama ko abubuwa wanda suke abin kyama suna shiga cikin sifa ta ɗan adam, ɗabi'unsa da mu'amalarsa, suna shiga cikin maganganunsa, suna shiga cikin ayyukansa, suna shiga cikin wasu abubuwa wanda za a nuna su a gani da ido, suna shiga cikin ɗan adam ɗin a karan kansa, suna shiga cikin abin da mutum zai ƙudire a zuciyarsa. Duka ana samun nagartacce da akasinsa. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi akan magana sai ya ce mana: alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fis sama. Kalimatan tayyiba, Allah ya nuna cewa me akwai kalma wadda take me nagartacciya, kazalika akwai kalma wadda take kalmomi ne miyagu, mummunar kalma. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin jtussat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Wannan me Allah ya nuna cewa akwai kalmomi waɗanda suke me miyagu, ya rage ga mutum ya zaɓi me zai zaɓa. Kowace Allah ya ba da misali da kwatankwacinta da tasirinta a gurin ɗan adam. Shi sa Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Ga Allah madaukakin sarki ne kalmomi nagartattu suke ɗaukaka, domin su Allah madaukakin sarki yake so. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Abin da yake nagartacce, yake mai kyau, yake tsarkakakke, Shi Allah Maɗaukakin Sarki yake so, domin shi ne at-tayyib. Allah Maɗaukakin Sarki ba abin da ya kai shi tsarkakewa da nagarta, don haka yana son abin da yake ya dace da sifarsa ta tsarkakewa da nagarta. Nagarta ko akasinta yana shiga cikin ayyuka. Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da Annabi Lutu alaihi salam daga mutanensa waɗanda suka kasance suna aikata munanan ɗabi'u, miyagun ɗabi'u. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Allah ya tseratar da shi ga alƙarya wanda suka kasance suna aikata me? Barna, suna aikata alfasha, suna aikata mummunan abu. Kazalika nagarta takan shiga cikin abubuwa waɗanda za a iya gani da ido ko a yi amfani da su. Shi sa Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Allah ya halatta abin da yake nagartacce, tsarkakakke. Duk abin da kaga Allah ya haramta shi, to wannan abu ba abu ba ne ba mai kyau, ba ba ne ba da in dan adam ya mu'amalanta da shi zai amfana irin amfani da dan adam yake nufin dan adam da ita. Da haka sai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Tsarkakakke, nagartacce shine abin da Allah madaukakin sarki ya halatta wa dan adam. Nagarta da kasancewar mutane miyagu yana shiga a kankin karan kansu. Wa ma kana Allahu liyadhara almu'minin, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Domin Allah ya tantance waɗanda suke miyagu daga waɗanda suke mai nagartattu. Da haka ashe nagarta tana shiga komai. Ya rage ɗan adam ya auna kansa da rayuwarsa ya ga gwargwadon yadda nagarta ta shiga cikin al'amuransa. Shi sa a suna ake so ɗan adam ya samu suna nagartacce. Shi sa aka yi mawa iyaye nuni da cewa a sanya suna wanda yake mai ma'ana, domin suna yakan yi tasiri akan me wanda aka sanya mawa sunan nan. Ɗabi'u suna kasancewa nagartattu. Wurin da za a zauna yakan kasance nagartacce, tsarkakakke, idan ya kasance an siffanta da halaye waɗanda suke na ƙwarai, sai garin ya yi daɗin zama saboda mai an siffanta da nagartattun ɗabi'u. Mun gani Annabi Lutu, Allah ya fitar da shi, ya tseratar da shi daga wannan alƙarya saboda me? Mutanen da suke cikinta sun kasance miyagun mutane. Kamar yadda a cikin abin da za mu riƙa mu'amala da shi akwai nagartacce, akwai akasinsa. Duk abin da yake nagartacce to shine Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mana, abin da kuma yake akasin haka shi sa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya haramta mana, domin bai dace da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufin bayinsa da shi ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma ce, ya ci gaba da cewa lahum maghfiratun, suna da gafara. Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta musu, zai yafe musu. Susuwa su waɗannan wanda aka yi musu jifa akan abin da ba su aikata ba, aka yi musu ƙire, aka yi musu ƙazafi akan abin da ba su san hawarsa ba, ba su san saukarsa ba. Sai Allah ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun, suna da gafara daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki saboda abin da dama aka jefe su da shi ba su aikata ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka. Sai Allah ya samu musu da gafara sakamakon wannan raɗaɗin da suka ji a zuciyarsu na sharrin ban ji ba, ban gani ba. Allah ya samu musu da gafara saboda haƙurin da suka yi, suka jure, suka nemi mafita a gurinsa sakamakon wannan abu da aka tuhume su da shi. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara ƙari. Ma'ana bayan Allah ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim, Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar musu da arziki wanda yake yalwatacce, arziki wanda yake mai faɗi, arziki wanda yake cike da karamcin Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da aka yi musu na cutarwa a gidan duniya, kuma suka yi haƙuri, suka juri wannan cutarwar da aka yi musu da wannan ƙage da aka musu. Al-Imam Ibn Kathir da ya ƙarƙashin nan gurin sai yake cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha alƙawarin aljanna, saboda Allah ya rufe wannan ayoyi lahum maghfiratun wa rizqun karim. Duk wani wanda za a jefa yana biyo bayan waye? Nana Aisha. Domin ba wanda za a jefa da ƙunar jifan da raɗaɗin da zafin da kaiwan nagartarsa iya makura kuma a jefe sa da zai kai Nana Aisha. Da haka idan waɗanda suke ba ita ba sun samu wannan sakamako, to ita kan ta kasance min babi aula ta samu wannan sakamako daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi a cikin Majmu' na Fatawahu ya kawo wata magana wadda ya rawaito ta daga Al-Lalaka'i, yake cewa Abu Sa'ib Alqadi yake ba da labari, wata rana suna zaune a gurin Alhassan bin Zaid Adda'i, sai wani mutum ya zo. Ana zaune a majalisa ta shugabanci, sai ya zo sai ya ambaci Nana Aisha da mummunan ambato akan wannan abu da aka jefe ta da shi. Ma'ana, ku duba ku gani nisan lokacin bayan Allah ya riga da ya saukar da waraka da wanke ta da barranta ta daga abin da aka jefe ta, amma shi bai ishe shi hujja bai zo yake ambata wannan abu da Nana Aisha ta aikata. Da haka kai tsaye sai Alhassan bin Zaid Adda'i ya yi umarni da cewa a sare kan wannan mutum. Hukuncin da ya zartar kenan, ya ce a sare kansa. Sai wani yanki na mutane da aka ce musu al'alawiyin, wanda mutane ne suke da ɗan ɓirɓishi na nasabtuwa da Shi'a ta wasu fuskoki, sai suka cewa hadha rajulun min shi'atina, wannan mutum ne fa da yake tare da mu, ma'ana mumini ne, yayi imani, dan me yasa za a yanke mishi hukunci na kisa? Sai ya ce ma'azallah, wannan ba kowa ba ne ba illa mutum ne wanda yayi ta'an akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yayi cutarwa, yayi suka kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce al-khabithatu lil khabithin. Me yake nufi? Ce na Aisha tana daga cikin miyagun mata, yana nufatan manzon Allah ne, don haka mu dole mu yanke mishi hukunci na cewa dole a sare mishi kai. Yace fa in kanat Aisha khabitha fa an-nabiyyu khabith. Abinda maganarsa take nufi, idan Nana Aisha ta kasance daga cikin miyagun mata, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kasance ne daga cikin miyagun maza, wal iyazu billah. Da haka ya ce fa huwa kafirun, da haka kafiri ne, fadribu unuqahu, a sare kansa. Shikenan, fadarabu unuqahu wa ana hadir. Abu Sa'ib Alqadi ya ce aka sare kansa ina wurin ina gani. Wanda wannan sai ya dace da maganar da tun a farkon waɗannan ayoyi jiya muka faɗin na cewa malaman tafsiri sun tafi akan cewa duk wanda bayan Allah maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi da yake wanke Nana Aisha, ya ci gaba da dogewa da jin cewa a ransa lallai ta aikata wannan abin, to kafiri ne, domin me? Ya yi wa Alƙur'ani taurin kai, ya yi musun abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani na wanke Nana Aisha. Jumlatan, a cikin waɗannan ayoyi wanda muke cikin su tun daga jiya har yau, za mu fahimci wasu abubuwa manya kamar haka. Abu na farko, Allah maɗaukakin sarki ya yi hani da a yi rantsuwa a kan yanke zumunci da kuma yanke alkhairin da mutum ya kasance yana sadar da shi ga waɗanda suka cancanta. Ko da mutum ya yi rantsuwa akan haka ɗin, yana ganin cewa zai daina, zai fasa, sai ya dawo ya wa'azantu, ya faɗaku da faɗin Allah wala ya'tali ulul fadl, to zai yi kaffara ya bar wannan rantsuwa ta sai ya dawo ya ci gaba da wannan alkhairi. Domin hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya rantsuwa sai daga baya ya ga cewa abin da ya bayyana sabanin rantsuwan nan tasa ya fi alkhairi, to ya bar wannan rantsuwa, ya kafara, ya dawo ya aikata wannan abu. Domin shi mumini na ƙwarai har kullum kirdadan alkhairi yake, abin da zai zamanto alkhairi a gare shi shi yake nema, yake so ya samu a cikin rayuwa. Za mu ƙara fahimtar ƙarin girman laifin waɗanda suke yin ƙazafi ga muminai waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, kamammu. Kazalika ayan nan mai girma mai tsoratarwa ta cewa ranar gobe kiyama gabbai na ɗan adam su ne za su ba da shaida akan abin da ya kasance yana aikatawa. Da haka duk abin da mutum yake yi ya sani cewa yana tare da shaidunsa a jikin jikinsa, ba wasu za a kawo daga gefe su ba da shaida a kansa. Na malam.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama ga masu su. Wannan kuwa shi ya fi alkhairi a gare ku don ku wa'azantu. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ya kawo mana wani ladabi wanda yake daga cikin ladubba na addinin musulunci, ladubba wanda ya kamata a ce muminai sun siffantu da shi ko sun ladabtu da shi, wato ladabi na neman izini. Allah ya yi umarni ga muminai akan cewa kada su shiga gidaddajin da ba nasu ba kai tsaye ba tare da sun nemi izini sa'ilin da za su shiga wa'innan gidaddaji daga ma'abotan wannan gidaddaji ba. Hatta tasta'nisu, har sun kun nemi izini. Hatta tasta'nisu ai hatta tasta'zinu, har sun kun nemi izinin waɗannan ma'abota gida, sannan kuma kun yi musu sallama kafin ku shiga wannan gida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, wannan shine yafi alkhairi a gare ku idan fa har kun wa'azantu ko kuma ko dan ku wa'azantu. Wannan hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo a cikin wannan aya mai girma, akwai hadisai daban-daban waɗanda suke tafe da ƙarin fashin baƙi akan waɗannan ayoyi ko wannan aya mai girma da abin da yake cikinta na hukunce-hukunce da ladubba wanda ya kamata lallai musulmi ya siffanta da su a gurin neman izini da shiga gidaddajin musulmai ko 'yan uwansa ko gidaddajin da ba naka ba. Duk sanda zaka je ka shiga, to ga wasu abubuwa da aka shimfiɗa. Kuma kamar yadda muka sani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kullum tana kasancewa mai fashin baƙi, mai rarrabewa, mai ƙara fito da abin da Alƙur'ani ya zo da shi a dunƙule a ciki. Wannan faɗin Allah, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, hadisai sun zo daban-daban na faɗan yanda za a yi wannan neman izini, yanda za a yi sallama, ya ya kamata a yi, wane yanayi mutum ya kamata ya kasance a kansu. Wannan kuma shine abin da insha Allah ta'ala idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe za mu ɗora a kan shi na sanin irin ladubban da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada a shari'arsa ta musulunci akan wannan hukunci ko wannan ladabi da ya umarni da mumine da su. Za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sami tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.